Yayin da ake ƙara tunkarar zaɓen shekarar 2027 a Najeriya, tuni 'yan siyasa suka fara lissafa makomarsu domin nema wa kansu mafita a zaɓen da yake tafe. Tun a kwanakin baya dai ake ta raɗe raɗin komawar jagoran Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Kwankwaso, zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, duk da har yanzu bai bayyana matsayarsa kan hakan ba, amma kuma bai ƙaryata raɗe-raɗin ba. Wasu dai na ganin akwai yiwuwar bawa jagoran na Kwankwasiyya tikitin mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a zaɓen na 2027. Duba da irin yadda alaƙa ta ƙi daɗi tsakanin shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim. Kazalika masu sharhin siyasa na ganin ajiye mukamin shugabancin jam'iyya da aka tirsasa Ganduje yi, duk da shi ya bayyana cewa ya ajiye ne saboda dalilan rashin lafiya. Amma ana ganin hakan baya rasa nasaba da shirye-shiryen komawar Kwankwaso jam'iyyar ta APC. Sai dai a safiyar jiya Litinin, an hangi jagoran na Kwankwasiyya a fadar shugaban ƙasa, inda wasu ke cewa yiwuwar komawa jam'iyyar ne ya kai shi Bila, sai dai kuma daga baya ta bayyana cewa ya halarci wani taro ne da aka yi a Banquet Hall na inganta tattalin arzikin dazuzzukan Najeriya, inda ya je a matsayin babban bako na musamman. Wannan dai ya jawo cece-kuce a tsakanin magoya bayan madugun na Kwankwasiyya da 'yan jam'iyya mai mulki ta APC, inda kowa yake tofa albarkacin bakinsa. Duba da an fara yaɗa cewa gayyatar shugaba Tinubu ya riga ya amsa. To sai dai kuma a daren jiya ne kwatsam sai jaridar nan ta Punch ta rawaito cewa bayan wannan taro, madugun na Kwankwasiyya ya yi wata ganawar sirri da shugaba Tinubu, kamar da yadda aka yi hasashe tun da fari. Tuni dai al'umma suka zuba sarautar Allah ido domin ganin jam'iyyar da jagoran na Kwankwasiyya zai shiga gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Shahararren tauraron TikTok ɗin nan Aminu J Town ya ja wani sabon cece-kuce a kafafen sada zumunta biyo bayan wata aya da ya karanto a matsayin hujjarsa ta haramta waƙa, wadda kuma ayar ba ta da alaƙa da maganar waƙa. Kafin daga bisani ya ce ba ma aya ba ce, hadisi ne, kuskure ya yi a matsayinsa na ɗan adam. Abin da ya fi jan hankalin jama'a shine yadda ɗan TikTok ɗin bai iya bambance aya ko hadisi ba, duk kuwa da cewa ya bayyana kansa a matsayin mahaddacin Alƙur'ani.
Kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halakce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne. Saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja wala taqrabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda da ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. Dan ka fito a gidan mutunci, a Annabi Ludu akwai ɗan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lalle dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci. Amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lalle ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Wasu dai na ganin kawai neman jan magana ne yasa J Town yin wannan katobara, yayin da wasu ke cewa jahilcinsa ne kawai ya bayyana a fili. An daɗe ana cece kuce game da yadda Inyamurai ke safarar yara daga arewacin Najeriya zuwa kudanci. Ko a watan da ya gabata, wata babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road a Kano ta yanke hukunci ga mutanen nan da ake zargin su da sace yara a shekarar 2019, inda suke kai su jihar Anambra, wanda bayan tabbatar da laifinsu kotu ta yanke musu shekaru masu yawa a gidan gyaran hali. To sai dai a jiya Litinin ma rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce ta ceto yara 13 da aka yi safararsu daga jihar zuwa Anambra.
A yayin wani samame da ta kai bayan samun wasu bayanan sirri daga sashen leƙen asiri na rundunar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa, CP Ɗankwambo Follins, ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da aka gudanar a Yola. Kwamishinan ya ce rundunar ta cafke wasu mata biyu 'yan jihar Anambra da ake zargi da hannu a safarar yaran tare da sayar da su, inda ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma tuni aka mayar da yaran wajen iyayensu bayan kammala tantancewa da duba lafiyarsu. Wasu daga cikin iyayen yaran da aka sace sun bayyana farin cikinsu bisa ganin 'ya'yan nasu bayan tsawon lokuta da sace su.
Me sunanka? Wa kai, baban waye? Allah sarki. Ka kalle ta nan? Ka kalle ta? Ya ka ji to? Wani sako ke da shi da jami'in 'yan sanda?
Na gode musu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya bar mutunci, Allah ya bar mutunci, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya taimake su akan ayyukansu, Allah ya taimake su akan ayyukansu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ya bayyana kawai.
Yarka ne kaga ko?
Yata na gani.
Shekarar ta nawa?
Shekaran ta tana da shekara 5 da watanni da ɗaukar ta. Sunanta Fatima, ta Fatima, Fatima Ismail. Kwanan ta tana da aka ɗauke ta shekara 1 da wata 7 da kwana 10, don ran 17 ga watan daga watan 1 2014 aka ɗauke ta.
Sunanka?
Eh, sunana Ismaila Muhammad.
A ina kake da zama?
Ina Mubi, Mubi South, Mubi South.
Ibrahim, Ibrahim Hamad.
Shekara nawa kuka rabu da yaron ka? Yarinya ko yaro?
Yarinya ne, ya mace ne.
Shekara nawa?
Shekara 1. Na ji daɗi gaskiya, na yi murna kuma. Na ganta, ga ta can tana zaune. Allah, ga ta can. Ga ta can.
Na gani na.
Gaskiya na gode su. Ina Mubi ne. Ina Mubi, Adamawa.
Ya an ɗauke?
Lamurde.
Ya yayi an ɗauke ta? Ya
Makaranta ta je, daga makaranta ne kawai bata sake dawo. Mun je station, mun je ko ina, mun je gaban.
Allah na gode maka ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na hankalin ka ya shiga jikin ka.
A ci gaba da turka-turkar da ke faruwa tsakanin Sanata Natasha da Majalisar Dattijai, a safiyar wannan rana ta Talata, an hangi sanatar na ƙoƙarin shiga majalisar, duk kuwa da tarin jami'an tsaron da aka girke a ƙofar shiga zauren majalisar.
They blocked the gate now.
Tun da fari dai Majalisar Dattawan Najeriya ta sake jaddada gargaɗinta ga sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, inda ta ce ta nisanci harabar majalisar tarayya, domin kuwa babu wani hukuncin kotu da ya tilasta dawo da ita majalisar. Gargaɗin dai ya biyo bayan sanarwar da Sanata Natasha ta yi a ranar Asabar ɗin makon da ya gabata cewa za ta koma majalisar a yau Talata Bisa hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Abuja, ƙarƙashin mai shari'a Binta Nyako ta yanke. A martanin da shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar dattawa, Sanata Yemi Adaramodu ya fitar a Lahadin makon da muka yi bankwana da shi, ya ƙaryata ikirarin Natasha Akpoti, yana mai cewa kotun ta bayar da shawara ne, ba wai umarnin dole ba ga majalisar dattawa. Abin da al'umma suke dako a yanzu shine irin matakin da majalisar za ta ɗauka biyo bayan wannan lamari.